الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله ولا يستعان إلا به، والحمد لله ولا حمد إلا له، والصلاة والسلام على نبي الإسلام أذن الخير التي استقبلت آخر إرسال السماء لهدي الأرض، ولسان الصدق الذي أرسل عن الحق مراده للخلق. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. سبحانك، لمن الزحام اليوم ولمن الحشود اليوم؟ إنه لله. حين قال لإبراهيم عليه الصلاة والسلام: أذن في الناس، فأذن، وكان الإعجاز الخالق فيقول: يأتوك، فأتوه. كلف الله سبحانه وتعالى بالصلاة، وكلف بالزكاة، وكلف بالصيام، وترك خيارا للعبيد فيما يختارون. وحكمت في هذا الركن الأخير، أعني الحج، أنه لا يكون إلا أن يأتي العبد رجالا من كل فج عميق لمقابلة الله سبحانه وتعالى. فالله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل الذنوب والمخالفات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على أشرف خلق الله سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه، أما بعد. Edi kan, anuanom agyidiefoɔ, yɛde aseda ne ayɛyie de ma Tweduampɔn Nyankopɔn, deɛ ɔde saa da soronko yi de maa yɛn. Muna gode ma Allah Ubangiji madaukacin sarki wanda ya ba mu wannan kwanuka masu albarka a cikin wannan rana mai albarka, rana da ba irinsa duniya, suna nan ne kwanuka 10 wanda muka soma da su tun daga sati da ya wuce, shine ashrun min Zulhijja. Yau kwana 9, gobe za su cika kwana 10. In suka cika kwana 10 to ya kare. Waɗanga kwanuka Ubangijinmu Allah madaukacin sarki ya bar ma'aiki ya gaya mana, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce su ne afdal ayyami duniya. Kwanuka kenan da suka fi kwanukan duniya duka albarka da daraja. Hadda kwanukan watan azumi ba su kai waɗanga kwanuka 10 ba. Haka kuma kwanukan 10 shaharullahil Muharram ba su kai wanga kwanuka ba. Kwanukan azumi mala'iku ke saukowa domin akwai Lailatul Qadr a ciki. Amma kwanuka 10 ga Allah da kansa ke saukowa don akwai yawmu Arafa a ciki. Ashe wanda Allah zai sauko yana da daraja, ya fi wanda Allah ba za ya sauko ba. Haka kuma wanga kwanuka 10 Allah ya bayyana su kwarara, ba boye wani abu a ciki ba. Idan na ce ba boye ba, sananna ne, rana kaza kaza ne, rana kaza kaza ne. Amma kwanukan 10 watan azumi su Lailatul Qadrin ba sani ba yaushe yake. An same shi cikin 10 na 21 ko 23 ko 25 ko 26, ba san ina za a same su ba. To kaga wannan da wancan inda aka samu bambanci tsakanin su kenan. Shi yasa daga nan shi wannan kwana Allah ya nuna mana rana kaza ne ran da ni Allah zan zo. Amma ran da mala'iku za su zo cikin azumi, Allah ya zabi kwana 5, ya ce cikin kwana 5 akwai rana ɗaya ciki za su zo. Ashe wannan kwanuka yana da girma, yana da ɗaukaka, yana da daraja, ya fi wasu kwanuka wayanda yake ba irin waɗanga kwanuka ba. Shi yasa waɗanga kwanuka ana son mu dinga kabbara ma Allah, mu dinga anin jinjina ma Allah, mu dinga ɗauka Allah muna aje shi ma'ajinsa da ya cancanta kuma ya dace da shi. Shi yasa muna kabara cewa Allah ya girmama, Allah ya ɗaukaka, Allah babba ne, gagara koyo, gagara misali. Da sunansa muke farawa kuma ba neman taimako she da sunansa. Sa'an nan muna gode masa kuma shi ke da godiya. Ko ka gode ma Allah ko ka ki godewa, Allah ya riga ya ɗaukaka shi. Shi yasa ya riga ɗaukaka kansa. Shi yasa gode ma Allah kai ne mai riba ba Allah ba. In ka ga dama ka gode ma Allah, shi cikakken sarki ne. In ka ga dama ka ki gode masa, kai kai bashi. Amma Allah inda yake yana Allahn shi tun ba mu. Ya zo Allahnsa muna nan, ya kashe mu duka bisa mu yana Allah, ya kuma taye mu, ya sa 'yan aljanna aljanna, Allah ka samu ciki, ya debi 'yan wuta ya zuba wuta, Allah ka kiyaye mu da haka. Al'umman musulmai, ina salati da sallama zuwa ga fiyayyen halitta, annabin karshen zamani, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, annabin musulunci. Ita ke kunnuwa ta alkhairi da Allah ya yi a duniya shine kunnuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ta karbi karatu da Qur'ani da ilimi a wurin Ubangijin Allah ta wasar da shi a duniya. Shi yasa ba irin kunnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin kan ka ji Qur'ani shine wanda ya fara jin Qur'ani, kuma ya ji Qur'ani bakin malaminsa, ba mutum ba, mala'ika. Mala'ikan kuma wurin Allah ya karbi ilimin. Shi yasa Annabi ko da ba komar ba, a ce malamin da ya karantar da shi bai taba karantar da kowa ba sai shi, kuma ya karbi iliminsa na wurin Allah direct. Ashe lalle kan da wannan ma Annabi ya fi kowa a duniya. Al'umman musulmai, sa'an nan shine wanda ya karbi labarin sama na karshe da Allah ke son ya kai mutanen duniya, domin ya nuna ma duniya waye Allah, me Allah ke so, me yasa Allah ya yi mu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine wanda ya karbi wannan. Shi yasa bayin Allah, muna nan kasan yau a Kpandai nan, Kasa ne na Ubangijin Allah, kasa ne na Allah, shi ya aje ta, ba mai shi, Allah ke da kasansa. Shi yasa yana son mu da arna mu zauna kai, da mushrikai da kafirai, kowa ya zauna kan kasansa, ya yi abin da ya ga dama, bai yi maka komar. In ya zudda ruwa ya baka ka sha, in ya kawo iska ya baka. Amma ran da kai kuskure ka je kiyama baka bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, kai musulunci ba, ran nan za ka gane zuwanka duniya bai yi umfani ba. Shi yasa bawan Allah, in kana son duniyan ka yi umfani, ka zama musulmi. Musulmi kuma ka zama mai kwaikwayon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kana neman iliminka a wurinsa, don shi ne fiyayyen halitta. In ba don Annabi ba, da ba wanda ya san Allah. To shi yasa ya kamata mu aje ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'ajin bauta da ma'ajin komawa ga Allah, cewa in bautanka ya yi kyau, she ka bi shi ya gwada maka, sa'an nan in kai bauta Allah ya karbi kuma ka samu dace. Allah kai mana wannan matsayi. Shi yasa bayin Allah, yanzu haka da muke saye, wasu bayun Allah na duniyan karishen gabas, a can kasar nan mai sarki, kasar Makka, suna ta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Suna hansa kiran da Allah ya ce a kira su. Sun nemi kudinsu, suka samu kudinsu, suka yi takaddunsu, sai suka ce Allah muna zuwa wurinka. Suka biya, suka shiga jirgi, suna saukano suka ce Allah ga mu mun hansa kiranka. Kuma suna jin daɗin abin da suka yi. Kai wani ma in ba ba shi dama ya te ba, ka gan shi yana kuka. Mai yasa yake kuka? Domin ya ba da kudi, agent ya gudu da kudinsa. Al'umma musulmai, irin taro da aka yi wannan shekara na mutane ba taɓa yin irin shi ba. Hatta cikin azumi, umra da aka yi shekaran ga ba taɓa yin irin shi ba. Makka bai taɓa cika kamar haka ba. An kara bude Kaba, aka girmama shi, aka fadada shi da ya doki mutane da yawa. Amma shekaran ga salloli da za yi na kare shekar Ramadana ta kare, shaida anin masallaci ya cika kamar da awa 5 kan a fara sallah. Wannan na nuna cewa lalle kan Ubangijinmu Allah yana da tanadi mai girma wanda ya aje ma al'umman duniya duka baki daya. Idan muka bi kai, za mu yi riba kuma za mu kare lafiya gaban Ubangijin Allah madaukacin sarki. Al'umman musulmai, muna ganin shi a social media dazu-dazu, ka ga mutane na sai birjik, suna komawa ga Allah, suna kuka, suna addu'a. She ka tambi kanka, waɗanga mutane wa ke da su? Allahu akbar, Allahu akbar. Ka ga mutane kamar dai wani susa-susa ne haka, sananin yawansu da masuwansu da cokosansu da suka yi da fili mai girma, amma an cika a ko'ina ana saye. Wa ke da wanga jama'a? Wallahi ba wanda ke da su shi Allah. Ya an kai suka zo? Allah da kansa ya ce ma Annabi Ibrahim, bayan ya gina Kaba ya kare, ya ce wa azzin fin nas, kira cikin mutane, wai na ce su zo, inna Allah kataba alaikumul hajja fa hujju. Allah ya yi muku rubutun yin aikin haji, to dukkan ku, ku zo ku yi aikin haji, ku zo ku bautaci Allah, ku zo ku koma da Allah, ku zo ku yi don Allah. Wannan ana gaya ma al'umman duniya. A lokacin da Annabi Ibrahim ke magana, ba mutum ko guda, daga shi she matansa she dansa Annabi Ismail. Ya ce, ya Allah, ba mutane nan ka can kira su. Ya ce kiransu aikinka ne, amma mutanen da ba su in bar su ji wannan aikina ne, ni Allah. Azzin fin nas, kira cikin mutane, ni na bar muryan ya kai. Mutum ya saya Makka ya kira, kai kana Kpandai nan ka ji kiran shi har ka je aikin haji. Ashe lalle kan Allah ya bar wannan kiran nan da aka yi nan ya kai kowa. Shi yasa in ka sa ihrami, farko abin da zaka ce, sai ka ce labbaik Allahumma labbaik. Oh Allah, na ansa kiran da ka bar Annabi Ibrahim ya kira nin nan, labbaik Allahumma labbaik. Allah, na ansa kiranka tare da dukkan kyawawan sunannakinka duka. Labbaik la sharika laka labbaik. Allah, ka girmama, ka dokaka, kai kadai ne kurum abin bauta a yi riba, kuma ba ka da abokin tarayya, ba wanda ya kama da kai, balle mu anin doki abin da za mu baka mu bashi. Kai kadai ne Allah. Allah, ka taimaka mana mu gama aikin haji lafiya, ya so ka karbe mana, ya so mu kare lafiya gabanka in kiyama ta yi. Al'umman musulmai, bauta da Allah ya sanya duka, sallah, azumi, zakka, Duka Allah ya ba mutum dama ka yi shi garin da kake da kan da ka ga dama. Idan na ce kan da ka ga dama, kamar sallah, lokutan da kake so ka yi sallah, amma an rubuta maka su. Garin da kake so ka yi sallah. Azumi, garin da kake so ka yi azumi. Amma da ya kai aikin haji, sananin girman aikin haji, Allah da kansa ya ce ku zo da ni da ku duka mu hadu ku bautace ni, duniyan mala'iku su ga kaman ga kunan kuna bauta na, ina son ku kuma na gafarta muku. Ba mai wannan shi Allah. Shi ga munan mun kai gabansa, ba wando, ba singlet, kana sai sirara, in riganka ya buɗe a ga al'auranka, kayan da kasa irin wannan kayan no za ka je kiyama da shi idan ka mutu, haka za bisa ka da shi. Sai tafiya kama da kamar ka ni ka hadu da Ubangijin Allah madaukacin sarki. Gaskiya da Allah ya ce a zo masa, an zo masa. Bai kai aikin haji ko ina sai inda Allah ya ce a zo, amma ka kai sallah ko ina. Bai kai aikin haji ko ina, amma ka kai azumi kowane gari. Bai kai aikin haji ko ina sai Makka, amma kai ka ba da zakkanka kowane gari. Ashe haji babban abu ne, Ubangijin Allah ya ɗaukaka shi, amma tare da girman haji duka bai kai azumi ba, tare da girman azumi bai kai sallah ba. Duniya duka ba bauta da ya kai sallah. Shi yasa in kai wasi da sallah, to ka yi wasi da kanka, don shine farkon abin da za a tambaye ka. In yayi kyau, sannan a duba azumi, sa'an nan a duba sallah, haji, sa'an nan a duba zakka. Shi yasa in sallanka yayi kyau, to bauta da ya saura ma yayi kyau, ba duba, za saka aljanna ne. Amma in bai yi kyau ba, to lokacin za a fara kwalkwalo su. In an kwalkwalo wan, to muddin sallanka bai yi kyau ba, to waɗanda suka saura ma ba za su yi kyau ba. Shakka babu, sai ka samu kanka gidan wuta. Allah kai mana kariya da wannan. Shi yasa al'umman musulmai masu cike da yawan albarka, abin da muke faman kiran ku zuwa gare shi shine ku san lalle kan wannan rana ana ce mata yawmu Arafa. Alazai da suka je aikin haji, ranan farin cikin su kenan yau, ranan idi su kenan. Mu kuma da muke gida, don mu samu ladansu, a yafe mana laifuffuka da muka yi, yasa aka ce mana yau ita ke ranar yin azuminmu ga dukkan wanda ke da lafiya ba mai ciwo ba. Ka yi azumin domin a yafe maka laifin shekara 2, shekaran da ya wuce da shekara da ke zuwa. A shan dan ka dinga kana wanga azumi kurum da gaskiya, ya ishe ka duk laifi da ka tara ka je gaban Allah ba shi kuma. Shi yasa azumin yau azumi ne mai alfarma, mai daraja, abin ɗaukaka. Akwai 6 hours yau, wannan 6 hours nan ya fi hours duniya duka daraja. Yana farawa tun daga sallan azafar na yau a kasan nan na Saudi Arabia. Shi yasa da an riga an bar Mash'aril Haram, an bar Mina, ana shigan Arafa, farkon abin da za fara, ku ji ku saurara, farkon abin da za fara shine a yi sallan azafar, a doko sallan la'asar kuma a hada da azafar a yi a lokacin azafar. Allah ya ce da kun kare, ku saya 6 hours ku roki ni Ubangijin Allah alherin duniya da lahira. Ba wanda zai roke ni abu yau a wannan matsayi ni Allah ban yi masa ba, bashi. Amma wasu sun yi bashi, wani bashi za su yi? Su da sun saya can Arafa, addu'an shi duka da zai di duniya, duniya, matana, gidana, aikina, she ya manta kaman ya mutu, bai addu'a ma mutuwansa, she manta kaman ya je kiyama, bai addu'a ma kiyamansa, she manta kaman duniya ba yi shi don duniya ba, kiyama aka yi shi don ita, in ma ka shiga aljanna ko ka shiga wuta, bai tuna yayi wannan addu'a ba. Allah ya ce wanda yayi addu'a yau game da duniyan shi kadai, to yayi wahala, bai samu rabo ba. ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. Ya ta addu'a duniya, duniya, Allah ya ce to kiyama bai da komi. Amma ku ji wanda ke da rabo. Allah ya ce mana: ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. Ya ce waɗanda suka yi rabo sunan da suka ce Allah ka ba mu kyawawan duniya. Duniya ma ba duka suke so ba, kyawawa da ke ciki suke so. Sa'an nan kiyama kuma ka ba mu kyawun kiyama.
An tambi Sa'id ibn al-Musayyib, sayyid tabi'in, ma huwa hasanatu dunya wa ma hiya hasanatu al-akhirah? Fa qala hasanatu dunya al-mar'atu as-salihah lirrajul as-salih, wa hasanatu al-akhirah hiya al-janna. Yace kyawawan duniya shine mace na gari mumina mai tsoron Allah ta dace da namiji na gari mumini mai kyakkyawan hali mai tsoron Allah. In suka hadu cikin aure, to sun samu daɗin duniya. Shi sauran musu daɗin kiyama shine aljanna. To Allah ka ba mu aljanna. Amma nan ka ba mu mata na gari waɗanda za su tausaya mana, mu tausaya musu, su nuna mana soyayya, mu nuna musu, su rufa mana asiri, mu nuna musu tausayin duniya don mu kare lafiya, yaso su ba mu yara na gari. Al'umman musulmai, lokaci ba ta da yawa, shi yasa ina son in gangara zuwa ga anin aikin gobe. Aikin gobe shine layya. Layya, malaman ilimi sun yi baje kolin ilimi daga wurin. Akwai 'yan farko suka ce wajibi ne, dole ne kai layya. Aka ce me yasa? Suka ce Allah ce fasalli li rabbika wanhar. Ranan idi shine wannan gobe, yawmun nahar. Babban abin da za a yi goben, ba bauta da yake gobe wurin Allah daraja yake ka zudda jini. Shi yasa Allah ce fasalli li rabbik, je kai sallan idi, in ka kare ka je kai yanka. Duk wani yaro da ya balaga tun daga 15 years har ainihin 70 years, 120, muddin kana da rai, wurin waɗannan malamai dole ne ka yi layya. In ba ka yi ba, shi Allah tambaye ka. Amma yanzu wasu mu sun zama Yahudawa, suna da ikon layyan ba su yi, suna kwaikwayon Yahudu. She kaga sun hada kuɗi, she su she shanu su yanka gobe su raba nama. Shirme kenan, baka san me kake ciki ba, baka san addini ba. Shanu mutum bakwai suna iya haɗuwa su yanka sun yi layyansu. To me yasa ba za ku mai da naman nan da za ku raba ne zamo layya ba? Niyya ne kurun bambanci da ke tsakanin wadancan da wannan. In mutum bakwai nan suka yanka sa da niyyar layya, to suna da lada. Kowanne su ya tashi kiyama, shanun nan na bin bayan shi, zai kai shi gaban Allah. Shaku kuma nan mutum bakwai kuka raba nama kuka ci, in kun tashi kiyama ko kashi ba ku gani. To ashe yin layya, matasa ku sa hankali. Duk wani matashi da ke da phone da ya kai 2000, 3000, layya kan shi dole ne. Wanda ke da moton kan shi dole ne kai layya. Mace ke da kayan zunariya, kaya kaza, wurin malaman farko dole ne. Wa Allah ce fasalli li rabbik, ka sallaci Ubangijinka, shine idi, sa'an nan ka zudda jini, ai kai lahiya. Ashe inda wanga ya tabbata, ashe yana nuna mana cewa lalle kan yin ainihin lahiya a wurin su dole ne. To daga nan shi aka samu tattara malamai irin Imamu Shafi'i da sauran malamai, shi suka ce a'a, ba dole ba ne, amma sunna ne mai ƙarfi, kadan ya rage da ya zama dole. Ku ji maganan fa, kadan ya rage da ya zama dole. Me yasa bai zama dole ba? Domin Allah bai son ya force mu cikin addini mu yi abin da ba mu iyawa. To ashe idan kana da iko, to ka shiga cikin wadanda Allah ke son su yi. Amma baka da iko, ba laifi. Da ce yanzu ka samu kuɗi, kai ka sai rago guda, za ka sai ma kanka ni, ba manka ba, ba babanka ba, kai ake son ka yi, don bauta ne, kana fara da kanka ne. Kaman ceto ne na wuta ko na ambaliyar ruwa. Yanzu za ku ƙetare ruwa, she kwale-kwale da kuke kai ya kife. Kana batun ka ko kana batun umma ko kana batun diyali? Batunka kake yi. In ka gama da batunka, sannan ka duba na mata na ni da ta ne. In kai ƙarfi, she ka cece ta, amma ba kai ƙarfi ba, ba ka iya ceto, don in ba ka da iko ba ka yi. Shi yasa in kana da iko yin layya, ba baba aka yi ma ba, ba umma aka yi ma ba, don shi bai da iko Allah bai tambaye shi, amma kai kana da iko Allah ya tambaye ka. Shi yasa ka fara makanka. Shi yasa ka ku yi wasi da layya, ka ku yi wasi da shi. Allah ya ce wannan dabba da zaka yanka ta fi anin mala'ikan da ke bakin wutan jahannama ƙarfi. In ka yi ta da gaskiya, ta hana ka shigan wutan jahannama. Wa inna la ta'ti yawmal qiyama, za ka zo ranar kiyama tana binka da kafonta da kyawunta da namanta da kan da ka yi ta. In ka ga dabbanka kana jin daɗi kaman kai ka sai wannan, amma kai wasa ka sai gurgu, ka sai mai ido guda, ka sai mai ba kafo ba bundi, ya rame, to in ka gane shi kiyama yana binka kana gudu, don zai tona ma asiri. Yana binka kana dodge. Shi yasa ka sai mai lafiya mai kyau. In ba ka iya ka sai rago domin ya kai 1000, Doki 300, 400, ka je ka samu akuya mai gemu ka yanka. Kana wasa, in imaninka da yaddanka da niyyanka yayi kyau, to she ka ga gaban Allah ka fi wanda ya yanka rakumi lada da daraja. Shi yasa bawan Allah, wannan ba tilas ba ne. Jiya ina Dambai, ina ta programs game da layya, calls da ke zuwa, ai rago ya fi duka. Na ce ba haka ba ne. Dabbobi da aka ce mu yi layya da su guda hudu ne. Ga rakumi, namiji da namiji, ga sa, namiji da ta mace, ga rago, namiji mace, ga akuya, namiji mace, duk ana layya da su. Amma in ka ce kai ka ga wani kato sunan shi giwa, za ka je ka sai don ya fi rakumi, to in ka yanka, ka yanka wahala, ba ka da lada kuma bai zo kiyama. Rago aka ce ka yi. Ko a ka ga wani tolo-tolo kato ya fi rago, she ka je ka yanka, nama ka yanka, ba ka da lada, don ba shi aka ce ka yi ba. Ashe abin da aka ce ka yin nan ma yana bukatan ka yi shi da ilimi, kar ka yi shi da jahilci. In ka je za ka yi dabban nan, kai shakkan shi bai kai 2 years ba, bari ko an baka ka yanka. In sauran 1 day ya kai 2 years, in ka yanka ka tai kiyama ba ka yanka layya ba. Ka yi bari ya clear cikin hankalinka. Akuya, in sauran shi 1 day ya kai shekara ka yanka, ka tai kiyama ba shi bai zuwa, don bai kai ba. Ya kamata mu sa hankali. Bayan Allah, wannan shi ne abin da ake ce ma lahiya, wanda ake bukatan shi wurinmu. Ubangijin Allah ya sa mu kare lafiya. Bayan ka kare kuma, she ka raba shi kashi uku. Naman da ka yankan nan, Allah bai son naman, bai son jinin, amma kan kai ka yanka shi, jinin ya zuba gaba na ni Allah kan ya zubu kasa. Ladan ka ya riga te. She ka raba naman uku. Na farko kai da familinka, ahalinka. Na biyu ka ba talakawa musulmai. Na uku kana rabawa kyauta ga wanda kake so, arne ne, musulmi ne, mushriki ne, tunda mutum ne ka ba shi ba laifi. Wannan haka aka raba shi. Amma ko su mugayen babanni, in ya fito ya yanka layya, she ce ya gaji, ba su su maki cere tare be kari teze. Ndezuwe no nan vun daw bu kon zono be ba nana. Kai ka yanka ka ci, she ka manta da talakawa, ka ce talakawa su yi hakuri gobe. A'a, kai ne ka yi hakuri, amma na talakawan kana kare wani fite nasu ka ba su. In ka ga dama yari naka, Allah bai damu ba. Amma kai wasa na talaka bai kai shi ba lokacin da ka yanka, ka shiga uku gaban Allah. Allah da kansa ya ce, "Wa at'imul ba'isal faqir." Domin ku ainihin ciyar da wayanda suke cikin halin babu iko kuma talakawa, ya sa muke wannan matsayi. Shi yasa bayan Allah, da yake ina tare da Doktor Muhammad Sa'id Ad-Duraibi Umari, wanda ke tare da mu a kasan Oman, muka zo wannan ziyara. Kuma yau din muna son mu tashi mu koma Accra, domin gobe mu no za mu ba da sallan Idi a Mamobi a Ankara. Shi yasa mun sayar da khutubanmu daga nan. Sa'an nan bayan mun gama khutuba, za mu je mu hadu da manya cikinku tare da Balarabin nan a babban masallaci. Sa'an nan ku ji abin da ya zo da mu na biyu. Don na farko ziyara ne na musulunci da son Allah da manzonsa. Allah ya hada mu da ku duka cikin wannan lada. Allah ya hada mu da ku duka cikin wannan lada. Don mun doki wanga kwanuka ne muka yawata tun ba yau ba. Mun yawata, mun je ta Amantin, muka yawata muka bi ta bangaren Bogoso, muka yawato muka zo wannan bangare. Gashi Allah ya kai mu yau muna Kpandai. Ba don tsoron fantu ba, da daga nan za mu Salaga ne. Amma tsoron kada mu te mu zo ba mu samun fantu, ya sa mun sai daga nan mun ce musu malamanmu da manya 'yan Salagan nan su zo mu hadu daga nan, mu tattauna abin da ya sa muka cincimo wanga Balarabe muka zo da shi cikin wadanga kauyuka. Gashi ga azumi, gashi ga bauta, bai saba ba, amma muna ta yi da shi. Mu mun saba muna cin komi, kaga Balarabe ya samu tuwo yana wahala, bai san ya zai yanka ba, amma mun sa shi ci duka. Ba kwabar kuma ya yadda ya wannan ba, sabida in dai musulunci ya ci gaba ne, to ya yadda da wannan. Sannan bayan shi kuma da muka zo nan wasu lokaci, akwai almajirai da muka dodoke su, don mun yi muku alkawari mun zo muku da malamai, amma malamai kowa bai so ya zo. Ko me za ka ba shi bai iyawa. She muka sake dawowa, muka sinti yara kowane kauye. Kauye kan ka shiga Salaga, kauye bayan Salaga mun doki yara biyu, yanzu haka suna nan, ga su ga guda na kusa da bango nan. Kauye kuma kan ka zo Dambai, kauye kan ka kai Jaska, kauye cikin Dambai, muka doki yara kuma uku, suka yi mutum biyar. Wallahi, wallahi, yaran da kuke da su, tun da ku ba ku yi karatu ba, in ba ku bar sun yi karatu ba, shi Allah ya tambaye ku. Shi Allah ya tambaye ku. Yaran nan da suka je 4 months suka yi, wata 4 suka yi, Zuku cikinsu ya haddace hizibi 4 cikin kanshi. Akwai daga Suratul Mulk zuwa Nas duka na kanshi, banda hadisai da maganganu. Yanzu haka na bashi speaker nan ya yi magana ya baka mamaki. Amma da ba mu doke shi ba, da raka yana daji ya sa nika yana yawo bayan rago. To waɗanda ke da kokari cikinsu kamar waɗanda irin su Mudassir, su sun haddace hizibi 6 cikin wata 4. Yanzu mun zo da su su huta bakwai daya, mu koma da su kuma. In mun koma da su, mun yi musu alkawari in suka haddace rubu'in Qur'ani suka kai Yasin, mun zo kauyukansu mu nemi mata masu kyau masu imani mu aurar da su mu ba su, domin muka bar suka ji dadin a karadewan sun kare karatu ma ba su zuwa. Shi yasa mun zo mu yi musu aure mu aje su a daure su da garin su, yaso su dinga zuwa suna kula da waɗanga al'umma. Aikin Allah kenan ya rage ga ku kuma yaron ka za ka yi. Akwai wani bawan Allah daga can Amantin ya ce ni na son yaro na ya karatu amma ban da iko. Shi na ce me kake yi? Ya ce ina kona gawayi ne. Na ce kai ka ba mu gawayi 10 kowane wata. Ya ce eh. Shi kenan ya fara, za mu shekara ke ga kowane wata ya aiko gawayi 10 ya ba makaranta, mu je mu biya mu fite. Yanzu yaron shi yana da hizibi daidai 11. Kai kana da dundu kana ta sayarwa suna rubewa, to kawo dundun a ba yaronka ilimi. Ilimin abin da ke tafiya kan la'alla kudi nan an ce ka bayar baka iyawa, amma kayan da kake da shi ake neman shi Ankara, in ka kawo an doki a duba yaronka a duba al'umma, in ya so yaro ya zama mai ilimi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Ati nufusana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha. Kowa yayi kokari da mun fita nan mu hadu babban masallaci, ka ji abin da ya kawo mu da wannan Balarabe. Ci gaba ne na duniya da ci gaba kuma na kiyama, shi ya kawo mu. Shi yasa kowa yayi kokari ya zo daga wurin nan, ya so ka ji ababa da ya zo da mu, sa'annan kai ma ka shiga cikin wannan abin da ya kawo ka, don form na tare da mu, ka karbi naka, ka ji menene ke ciki, ya zama maka alkhairin duniya da lahiranka. Allah ka yi mana wannan matsayi, Allah ka yi mana wannan matsayi. Allah, duk addu'an da alhazai suka yi Makka, Allah ka ba mu ladan wani kamar da za ka ba su. Allah, yafewa da za ka yafe musu duka, Allah ka sa mu ko muna cika yafe mana. Allah ka tausaya mana. Waɗanda ke tare da mu, suke kula da mu, suke sa hannu tun daga Turai har zuwa kasar Ghana, Allah ka taimaka musu, Allah ka taimaka musu, Allah ka taimaka musu. Akwai wata gari da aka yi explosion, shine wuta ta anin kashe garin gaba da na bam, shine anin Bogosu, wani lokaci da ya wuce kamar wata 6. Waɗannan bayun Allah har wa yau suna cikin refugee camp domin garin gaba daya ya lalace. Shi yasa mu ke ta kula da su a wurin azumin su, a wurin ababa. Lokaci ya kai ran Lahadi marancin Allah yadda za mu kai musu anin dabbobin su domin su kuma su yi layya, ya so su shiga cikin halin farin ciki. To muna addu'a, Malama Zainab ita kadai ta ba mu sa guda, ta ce mu kai ma bayun Allah. To Allah muna rokanka ka yi ma Malama Zainab da mutanenta duka alkhairi, don tana kasan Turai ne. Waɗanda kuma suke nan za su taimaka mu iya mu sa mota a kai musu. Ubangijin Allah ka taimaka masu duka. Abin da ya same su ya iya samu kowa, don sun je gona ne, kan su zo marance ba gida. Ai kai kana zuwa ni ka mutu ko a zo a ka mutu, to su sun zo gidajen ya rurrube ya kakare yana zube. Allah gagara koyo ne, gagara misali. Allah karba mana, Allah ba mu aljanna, mamatan mu Allah ji kansu, Allah sa a kare lafiya. Allah duk fitina da musulmi zai samu kansa ciki Allah ka kiyaye shi, sawa'an shi da matansa ne Allah ka kiyaye, shi da yaransa Allah ka kiyaye, shi da abokansa Allah kiyaye. Wurin da kuke neman halali Allah sa albarka, Allah kiyaye ku da ya za ku yi mugun ruwa Allah kiyaye mu, Allah sa mu kare lafiya. Kuna ganin irin ambaliyar ruwa da ake ta yi Ankara kwanukan ga, to Allah kada ka sa ya kai mu kuma, Allah ka kiyaye, Allah ka kiyaye. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم ربنا إنا نسألك أن تعيننا وتعين مشاريعنا، مشاريع التضامن الإسلامي. اللهم ربنا ارفعها إلى الأمام، إلى الأمام، إلى الأمام، حتى تقود اقتصاد العالم، حتى تقود اقتصاد العالم بفضلك ورحمتك ودرجتك يا الله. اللهم ربنا اعف عنا، اللهم ربنا اعف عنا، فإنك غفار للذنوب. اعف عنا واغفر لنا وارحمنا. سقطاتنا وزلاتنا كثيرة وأنت غفار للذنوب، فاغفر لنا ذنوبنا جميعها دكها وذلها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا قلت وقولك الحق المبين: ادعوني أستجب لكم. إلهنا هذا الدعاء ومنك الإجابة، دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا. إلهنا كل ما توهبه وتتفاخر به أهل الموقف في عرفات فاجعل لنا حظ الوفير فيه، فاجعل لنا حظ الوفير فيه. إلهنا صمنا وتصمنا، فإنا نسألك أن تتقبل منا الصيام وتتقبل منا الأضاحي وتتقبل منا الأضاحي وتتقبل منا سيرنا برحمتك وجودك وكرمك أكرم الأكرمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فقوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الرحمن.